Gamayyar matasan jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Aminu Bello sun ƙirƙiri sabuwar ƙungiya mai suna Ɗan Group Youth Support for Tinubu Dikko 2023. A ranar Talata 7 ga watan 12 shekara ta 2022 aka ƙaddamar da ƙungiyar a ɗakin taro na Dubai Restaurant da ke cikin garin Katsina. Da yake gabatar da jawabi, wakilin Ɗan Group Alhaji Abdulkadir ya ce:
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna godiya ga wannan ƙungiya ta Ɗan Group Youth Support a Tinubu Dikko Radda da goyon baya da jajircewa da suka yi suka tafi kan wannan hidima, a haɗu a haɗa ƙarfe a kare mugun kare. To ba abin da za yi Allah sai godiya, kuma muna masu godiya bisa ga wannan jajircewa da suka yi da haɗin kai da suke bamu. Allah ya ƙara masu ƙarfin gwiwa.
Muna godiya sosai bisa nuna mana wannan soyayya, kuma insha Allahu za mu yi aiki tuƙuru tare da ku domin samun nasarar lashe zaɓen 2023. Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙungiyar Ɗan Group Youth Support Tinubu and Dikko, Malam Aminu ya ce:
Wannan taro mun yi shi ne a ƙarƙashin wata ƙungiya da muka kafa, Ɗan Group Youth Support for Tinubu and Radda. Abin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya abu ne wanda aka yi wanda mu muka ji daɗin shi. Kowa ya san Alhaji Mas'ud Ɗan Group ɗan PDP ne, ko mutum ne jajirtaccen mutum, mutum mai jama'a, mutum mai ƙoƙari, mai hazaƙa, mai taimakon al'umma. To wannan mu a matsayin mu na yan APC ba ƙaramin abin murna ba ce ba sai irin su Ɗan Group suna baro wancan gidan suna gawa gidanmu. Babban abin murna ne, abin farin ciki ne gare mu. Shi yasa muka to tunda Ɗan Group har ya baro PDP ya dawo APC, to ya dace a ce mu zo mu goya mai baya, mu mara mashi baya, mu ƙara mashi ƙaimi, mu sa mu za mu saki lizamin mu, mu yi madoki mu bulala, mu ta sukuwa a cikin tafiyar Ɗan Group. Shi yasa muka ce to bari mu ƙirƙiri wannan ƙungiya saboda Ɗan Group ya ƙara ya gane dawowar shi APC, to akwai 'yan APC wanda ke ƙauna ta ga inda ya baro. Saboda a inda yake ba a gwada mai irin ƙaunar da mu muka gwada mashi ba. Mun gwada mashi ƙauna, mun gwada mashi ƙauna da can inda ya baro ba a taɓa gwada mai irin ta ba. Saboda da wahala kaga a can baya an samu mutane kamar haka, kaga mutane, mutanen kirki, manyan mutane, shugabanni masu wakiltar al'umma, a ce suna cikin wata ƙungiya wadda ke gora wani baya. Amma wannan ƙungiya da aka kafa, an kafa ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, amma akwai mutane da dama a cikinta. To wannan abun murna ne gare mu sosai ba ma kaɗan ba. Saboda Ɗan Group mutum ne mai taimakon al'umma, ya yi taimako kala-kala waɗanda ba ma sai mun lissafa, in ma za mu lissafa su ba za su lissafu ba, in za mu kai gobe ba za su ƙare ba.
Mutane da dama ne suka yi magana a wurin taron, daga cikinsu akwai Honorable Kalim Mamman, sai Honorable Wali Ƙofar Guga da dai sauransu. Taron ya samu halartar Honorable Ibrahim Giwa Bello, kansila na wakilin Arewa, sai Honorable Mustapha, kansila mai wakiltar mazaɓar wakilin Gabas 2, matasa maza da mata daga mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.